Bismillahirrahmanirrahim. Rashin Rabo. Babi na 14. Ka je don uwarka ka ga idan auren ci ne, don duk ahalin Usman farar ƙafa gare su. Shi ma bai tashi talaucewa da tsiyacewa ba sai da ya haifi waccan barbaɗaɗɗiyar yarinyar. Kai ma ban tashi saka ajiye mana aiki ba sai da ka ce za ka aure ta. To zan aura maka ita za ka ji abin da nake gudar maka, don rigar sawa ma sai 'yan uwanka sun saka su cire su baka kwance. Murmushi Imam Malik ya tare da cewa Allah ya sawwaƙe. Dadi ya ce babu abin da Allah zai sawwaƙe maka daga cikin duk wani bala'i da zai same ka matsawar kana tare da yarinyar nan. Aure dai ko ka je ka aure ta, Allah ya ba da sa'a. Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin. Imam Malik ya bi bayan Dadi da kallo tare da cewa Allah ya sawwaƙe man duk mugun alkaba'in da kake fatar man. Su Baba kuwa bayan sun isa garin Abuja a gidan kakannin Safina, masauki mai kyau aka ba su, babu abin da aka rage su da shi na ci da sha, haka kuma ɓangaren abubuwan more rayuwa. Bayan sun ci sun sha sun ji daɗinsu, kakan Safina ya sa aka kawo su falon shi. Bayan an kai su suna nan sun yi wani cirko-cirko da su, sai ciccire idanuwa suke yi kamar sabbin munafukai. Kakan Safina kyakkyawan tsoho ne, kana ganin sa ka san ɗan gatan tsoho ne. Babu wani abu da ya rage masa na jin daɗin duniya, sai dai fatan samun ƙarshen makoma. Allah ya sa mu cika da imani. Ubangiji ya ba mu sa'ar tafiya. Allah ka rufe mu da aikata alkhairi don samun rahamarka da kyakkyawan makoma. Amin. Kallon sa ya tare da cire tabarau ɗin idonsa sannan ya yi magana cikin dattako da yanayin manyanta. Ya ce, Malam Nuhu ku zauna. Jiki na rawa Malam Nuhu ya kalli su Baba da Raliya ya ce masu su zauna. Gaba ɗayansu zubewa suka yi a ƙasa tare da miƙa gaisuwa wurin tsoho. Bayan gaishe-gaishe ne kaka ya ce, Malam Nuhu ina Halima? Da sauri Malam Nuhu ya kalli inda Baba yake zaune sannan ya maida dubansa wurin kaka tare da cewa, wallahi Allah ya yi ma Halima rasuwa. Kaka ya ce, amma hakan kun yi man adalci kenan? Kowa ya yi shiru. Kaka ya ci gaba da cewa, nan ka zo girma da arziki ka nema wa yaron nan ɗiyata. Ya nuna inda Baba yake zaune sannan ya ci gaba da cewa, na ce ba na ba shi ɗiyata amma ka kafe kai da fata na ce maka ba na ba shi auren ɗiyata. Ka tambaye ni dalili na ce maka kawai ni yaron bai yi mana ba, kuma na raina tarbiyyarsa amma sai da ka kai ruwa rana na ce maka ba na ba shi. Ka je kuma ka samu ɗiyata ka hure mata kunnuwa tunda tana da wanda za ta aura a lokacin. Ta ce man duk duniya ba ta son kowa sai wannan ɗan banzan lalataccen yaron, ya nuna Usman. Kuma yanda kai nasara a kan Halima haka kai nasara a kan uwarta. Wannan dalilin ya sa na yi fushi da ita kuma na ce idan ta aure shi ta zo wurina ba tare da na neme ta ba ban yafe mata ba. Kuma na ce duk wanda ya je wurinta shi ma ban yafe mashi ba. Ashe ɗan iskan yaron nan da ya tafi da ɗiyata gana mata azaba ya ta yi. Baba zai yi magana kaka ya ce idan ka ce min uffam sai na sa an kware min fatar jikinka saboda azaba. Shiru Baba ya tare da ɗauke numfashinsa ƙam. Haka kaka ya ta faɗa kamar zai daki Baba. Cikin kuka kaka ya ce gaskiya ka munafunce ni amma na yafe maka don duk abin da mutum ya yi kansa ya yi ma. Amma ka san hakan akwai ɗaukar alhaki a ce ɗiyata ta rasu baka faɗa min ba. Baba cikin girmamawa ya ce ka yi haƙuri don Allah, wallahi ban yi haka don wata manufa ba. Kuma ya riga da ya faru, ka yi haƙuri don Allah Baba. Kaka ya ce shi kenan, ina zuri'ar Halima? Gaban Baba ne ya yi mummunan faɗuwa tashin hankali wai an ce da shege ina uban shi. Raliya ce ta ce sunanta Safina kuma ta je gidanmu hutu ne. Kallonta kaka ya tare da cewa ke kuma wace ce? Malam Nuhu ya ce ita matar Usman ce. Kaka ya ce to ya yi kyau, ita Safina ɗin yaushe za ta zo nan? Domin akwai saƙon da kakarta ta bayar a bata kafin rasuwarta. Ta ce idan an samu Halima a bata, idan ba a samu Halima ba to lallai a ba wa ahalinta. Baba ya ce saƙon meye ne? Kaka ya ce sai kun zo da ita sannan zan ba ta hannuna da nata. Idan ta ce a baka tunda kai ne mahaifinta zan baka, idan kuma mijinta ta ce a bashi shi ne zan bawa. Cikin zumuɗi da ƙagara Baba ya ce ai ba ta da aure don haka ko ta zo ni ne za ta ce a bawa. Kaka meye saƙon ne? Kaka ya ce to ni dai sai ta zo don haka ku je ku zo da ita. Baba ya ji baƙin ciki sosai don ya so a faɗa mashi ko meye idan na damfarewa ne ya matsa abinsa. Da suka tashi tafiya 39 na arziki kaka ya yi musu. Haka ya haɗa su ya zane su da bulalar kuɗi aka bar su Baba da jinya. Mota biyu masu kyau kaka ya ba wa Baba. Baba ya yi ta godiya tare da masa alƙawarin kawo masa Safina a duk inda take. Safina tana shiga a falo ta yada zango, hijabin jikinta ta cire tare da faɗawa saman kujera ta kwanta. Bata wani daɗe da kwanciya ba bacci ya awon gaba da ita. 'Yar Rali, wai yanzu ina kike ganin za a gano Safina tawa? Baba ne yake tambayar Raliya. Raliya ta ce kawai cigiya za a bayar, don ka ji dai kaka ya ce ƙarshen watan nan lallai Safina ta zo.
Baba ya ce, kada ki samu damuwa, za mu ganta, na san na kusa kudancewa. Dariya Baba ya tare da kwanciya ɗaga ƙafafuwansa sama yana farin ciki. Cikin jin daɗi ya ce, ‘'Yar Rali, za mu je Makka mu ji daɗinmu, Allah dai ya bayyana min ɗiyata. Dariya Raliya ta yi sannan ta ce, wallahi ba ka da kunya. Kallon ta Baba ya tare da cewa, rashin kunyar me na yi? Raliya ta ce, ka manta nan kake cewa da ita da babu? Sai kuma yanzu dan ka ji za a ba ta kuɗi kake cewa Safina, Safinar ma wai taka? Cikin hasala Baba ya ce, da Allah rufe man baki, Safinar taki ce ba tawa ba. Baiwar Allah, ina son Safina ta. Allah ya bayyana man ke yarinya mai biyayya, kai wallahi yarinyar nan tana da haƙuri. Ba zan manta ba 'yar Rali, ina son Safina, ita ma tana so na, kullum idan na dawo sai ta min sannu da zuwa. Kuma na san idan ta dawo komai za ta mallaka min, saboda ɗa da mahaifi sai Allah. Tsaki Raliya ta yi sannan ta ce, ai sai ta baka. Shi ko Baba sai jin daɗi yake yi, kaka zai yi masu wankan talauci. Suwaiba da ƙyar ta samu ta ja jikinta ta matsa ta ɗauki wayarta. Wata aminiyarta ta kira ta ce mata don Allah ta zo cikin sauri ta taimaka mata ta kai ta asibiti kafin ta mutu. Babu wani ɓata lokaci ta zo ta tafi da Suwaiba asibiti don ceton rayuwarta. Bawan Allah Imam Malik da ƙyar ya samu ya ƙullu sukul uniform ɗin Safina ya yo gida a gajiye. Lokacin da ya zo ya samu Safina tana bacci, don haka bai tashe ta ba, ya ajiye kayan ya fita. Sai da ya fito waje sannan ya tsaye, don shi bai ma san a ina zai samo wa Safina abin da za ta ci ba. Lalube aljihunsa ya kaf babu ko sisi. Ajiyar zuciya ya yi tare da cewa lallai yarinyar nan ta tashi babu abin da za ta ci fa akwai matsala. Murmushi ya yi sannan ya sake dawowa cikin gidan, yana shiga falo zama ya zabga tagumi. Jijiyoyin kansa gaba ɗaya suka fito far, hawaye ya zubo a idon Imam Malik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa a bayyane. Jin muryarsa Safina ta buɗe idonta da sauri tare da saukowa tana cewa, ɗan uwa maye? Kusa da shi ta matsa tana ƙara tambayarsa abin da yake damunsa. Murmushin ƙarfin hali ya irin wanda ke nuna kana da damuwa da ke gurgurar maka zuciya, idanuwansa da suka yi ja sosai kamar garwashin wutar ƙira. Hannunsa ya sa ya jawo Safina jikin shi, rungume ta yi sosai har tana jiyo bugun zuciyarsa. Haɓarsa ya ɗora saman tsakiyar kanta sannan ya sauke ajiyar zuciya sosai, wanda hakan da ya yi ya sa ma Safina jin wani irin baƙon al'amari. Ƙara lafewa ta yi jikinsa kamar za ta koma cikin zuciyarsa. A hankali Imam Malik ya yi magana cewa, kina jin yunwa? Turo baki Safina ta yi tare da cewa, sai ma ka tambaye ni ina jin yunwa ko ba na ji? Miƙewa ta yi daga jikin shi ta ci gaba da zazzaga tsiwa. Ai kamata ina tashi kawai in ga ka shirya min abinci a teburin cin abinci. Yanzu babu ma abin da zan ci kenan ko? To ya yi maka kyau. Tsaki ta yi tare da komawa saman kujera ta zauna. Wani irin kallo ya yi mata sannan ya ce, bari ki ji in faɗa miki, akwai bambanci tsakanin da da kuma yanzu. Ni mijinki ne kuma ba na son rashin kunya, ki kama kanki, idan ba haka ba za ki ci na jaki a gidan nan. Tsaki Safina ta sake amma ba ta yi magana ba. Imam Malik ya ce, kuma duk matar da take yi wa mijinta tsaki zunubi take yi. Wallahi ki daina don ni ba na so, idan kuma ba ki daina ba zan yi maganin ki. Murguɗa baki Safina ta yi tare da cewa, ai sai ka yi man na jaki ɗin in gani. Ɗan gajeren tsaki ya sannan ya miƙe ya yi inda Safina take zaune, da sauri ta miƙe don tunaninta dukanta zai yi. Riƙo hannunta Imam Malik ya sannan suka zauna a tare saman kujera, lumshe idanuwan shi sannan ya buɗe su a hankali ya sauke su a kan Safina. Murmushi ya sannan ya ce, ke ni fa ban wani san a ina zan sama miki abin da za ki ci ba. Idanuwa Safina ta zaro sannan ta ce, mai yasa? Ƙara matsawa ya kusa da Safina sosai sannan ya ɗora kanshi saman kafaɗarta ya riƙe hannunta cikin nashi yana ɗan murza shi a hankali. Sannan ya yi magana a sanyaye, Safina, ni dai tunda nake a rayuwa wallahi ban wani san wahalar rayuwa ba. Tun da na tashi a rayuwa ban taɓa ganin babu ba, kullum akwai nake gani, kuma ban taɓa nema na rasa ba. Ni wallahi duk wani iri nake ji Safina. Ni ban ma san a ina zan samu ki ci ba, ni ba na jin kaina ke nake ji. Ki yi haƙuri, insha Allah za ki same ni mai faranta miki rai. Kuma za ki ji daɗin zama da ni, sannan kuma na yi miki alƙawari zan maye miki gurbin mama da baba, ki yarda da ni kin ji Safina? Cikin kuka Safina ta ce, wane jin daɗi za ka bani bayan za ka bari yunwa ta kashe ni? Cikin damuwa Imam Malik ya ce, ba za ki mutu ba yanzu insha Allah, sai Imam Malik ya jiyar da ke daɗi insha Allah, kuma sai na sa ki farin ciki. Safina ta ce, ni farin ciki ɗaya nake so ka bani, kawai ka bani in ci mai kyau in sha mai kyau. Ta ƙarasa maganar tare da murmushi tana kallon cikin ƙwayar idon Imam Malik. Shi ma murmushi ya tare da cewa, kuma Imam Malik zai ba ki kyakkyawan masauki. Safina ta ce, iye? Ya ce, eh. Murmushi Safina ta yi, shi kuma ya ci gaba da cewa, ki kwantar da hankalinki don Allah, sannan kuma ki daina gaya min maganar da za ta sa in ji wani iri, ki jiyar da ni magana mai daɗi da kwantar da hankali daga gare ki, kin ji? Murmushi Safina ta yi tare da cewa, insha Allah.
Kuɗin hannunta ta ba Imam Malik, murmushi ya tare da ɗora hannun shi saman nata alamar ba zai karɓa ba. Ya ƙara da cewa, kuma idan na samu wasu kuɗin zan ƙara miki. Juyin duniya ta yi amma bai karɓa ba, fita ya wayar shi ya siyar sannan ya siyo mata ɗan abin da za ta buƙata na wani lokaci. Shi ma ya siyo madarar shi sannan ya yo gida. To haka dai rayuwar Safna da Imam Malik ta ci gaba da tafiya, shi dai yana lallaɓa ta amma ita idan har ta nema ta rasa to fa lallai a gidan babu zaman lafiya. Idan dai ka ji Safna tana ɗaga murya to ta duba ba ta samu abin da take so ba. To ganin haka ma ya sa Imam Malik ya ga ya wani ya kusa ƙarewa kafin ta yi magana zai je ya siya ya ajiye mata. Hankalin Baba ya kai maɗagar tashi don rashin ganin Safna, duk inda ya san zai ga Safna babu inda bai je neman ta ba ya rasa. Kuma yana neman ta sosai har yanzu bai haƙura ba. Suwaiba kuwa bayan ta samu sauƙi ta sa layar ɓata, ma'ana ta gudu abinta. Shi kuma Fahad ya je ya samu Baba ya ba shi haƙuri don ya san Baba ne kaɗai zai gano masa Suwaiba, ita kuma ta haɗa shi da iyayen shi. Don haka Baba da Fahad aka koma sabon gida. Safna da Imam Malik zaune a tsakar gida suna wankin kayan sawarsu, Imam duk ya bi ya jiƙe jikin shi sharaf da ruwa. Kana ganin yadda yake wankin ka san bai iya ba, amma saboda fitar Safna ta ce dole sai sun yi tare. Da wutsiyar idon shi yake kallon Safna, amma idan ka gani za ka ɗauka hankalinsa yana cikin bokitin wankin ne. Cikin damuwa ya ce, Safna ni fa na gaji da wankin nan, wallahi hannuna ciwo yake min. Safna ta ce, to ai sai ka tashi ka yi shanya. Cikin sanyi ya ce, to. Miƙewa ya fara shanya kayan, ita kuma tana ɗaurayewa. Suna wankin su suna fira. Sallamar Dadi ta dawo da su hankalin suna zuba a ƙofar gidan ido lokacin da Dadi yake shigowa. Cikin tausayawa Dadi ya kalli Imam Malik sannan kuma ya kalli Safna. Da sauri Safna ta gaishe da Dadi ya amsa, Imam Malik ya rusuna ya gaishe shi, Dadi ya amsa. Safna ce ta ce, Dadi ka shiga mana. Dadi ya ce to. Ita ce ta yi gaba Dadi yana bin bayanta. Bayan sun shiga Dadi ya zauna. Safna ta je ta kawo mashi ruwa da lemu, godiya Dadi ya. Imam Malik ne ya shigo falon. Ya wuce ciki ya sako kaya sannan ya fito falon shi ma ya samu kujera ya ƙame. Bayan Dadi ya sha ruwan ne ita kuma Safna tana kicin don samo ma Dadi ɗan abin da zai taɓa. Dadi ne ya kalli Imam Malik ya ga duk ya rame ya yi wani iri da cikin rashin jin daɗi ya gyara zaman shi tare da cewa, Imam me yake damun ka ne? Murmushi ya tare da taɓa bakinsa sannan ya ce, Dadi me ka gani? Dadi ya ce, ka yi rashin lafiya ne? Girgiza kai ya yi alamar a'a. Dadi ya gyara zama tare da cewa, gobe ka je ofis. A daidai lokacin da Safna ta fito daga cikin kicin riƙe da filet a hannunta. Imam Malik ya ce, a'a. Daidai lokacin da Safna ta durƙusa gaban Baba ta ajiye filet ɗin. Imam Malik ya ce, gaskiya Dadi ni na gama aikin folis gaskiya. Dadi ya ce, me yasa? Gyara zama Imam ya yi sannan ya ci gaba da cewa, haka nan ba na so kawai. Safna ta kalli Imam Malik da niyyar yin magana ya harare ta, dole ta yi shiru. Dadi ya ce, ni za ka yi ma zuciya? Taɓa baki Imam Malik ya yi sannan ya ce, babu wani zuciya, kawai dai ba na so. Dadi ya ce, to ya yi maka kyau. Makullin motar shi ya ciro ya wurga mashi tare da cewa, ga shi nan ga motar nan a waje. Imam Malik ya ce, wallahi ba ma buƙatar mota ko mashin, mun gode. Yana faɗin haka ya miƙe ya bar falon. Bayan ya fita ne Dadi ya ciro kuɗi masu yawan gaske ya ajiye a saman kujera. Miƙewa ya fita shi ma ba tare da ya sake magana ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.